Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da haɗuwa cikin wani sabon shiri na Kowanne Gauta, wanda yake zuwa mai sauraro da ra'ayi na 'yan siyasa kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa sashi na 39 ya tanadi, ba tare da ƙetare iyaka ba. Sunana Adamu Suleiman Muhammad da za mu kasance tare da abokin aiki
Salisu Baffayo ke muku barka da wannan lokaci.
Sai a biyo mu domin jin yadda shirin zai kasance. To Salisu, barka da wannan lokaci.
Adamu, barka ka dai.
To yau dai a Salisu, ƙasa da kwanaki 30 ya rage a al'ummar ƙasa su fito domin su fara kaɗa zaɓe na shugaban ƙasa da na 'yan majalisar wakilai da na dattawa.
A lokacin da al'ummar ƙasa kuma ke cike da rudani ba na wannan wa'adi da ke dab da cika daina karɓar Takardun naira.
na canjin kuɗin nan ba. Ga ai wa'adin zai cika ne a ranar Litinin ɗin nan ko?
To amma ka san hakan bai hana wa 'yan ƙasa faɗin albarkacin bakin su ba akan batun.
Akwai maganganu kala-kala da waɗanda suke yaba da kuma waɗanda suke suka akan haka.
Honorable Abdulhadi Awilo, kasan ɗan takara ne na majalisar dokokin jihar Kano a ƙaramar hukumar Gwale cikin jam'iyyar PDP.
Ya ce wannan halin canjin kaɗai ya isa al'ummar ƙasa su gane babu mafita face jam'iyyar PDP.
Wato a sauya APC.
A halin da ake ciki yanzu, hatta in ka bar ɗan Najeriya da iya wannan canjin kuɗi da aka yi, to zaka gano cewar lallai ɗan Najeriya ya kamata ya wanke ƙuri'arsa, ya san cewar ina ne ya kamata ya zaɓa, da wanda yake so ya baka waraka da wanda yake ƙara maka ciwo a cikin jikinka. In ka duba zaka ga Najeriya nan ta koma fatara, ta yi yawa, abubuwa kala-kala, ga rashin tsaro. To ana cikin wannan halin kuma ka zo ka ce da mutane sai dai su yi asarar kuɗaɗensu, ka canja wani kuɗi. Ɗan Najeriya ya kamata ya wanke ƙuri'arsa, ya zaɓi jam'iyyar PDP, ya zaɓi mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar. Ita kanta jihar Kano tana cikin wani hali na fatara, daga su sai 'ya'yansu suke amfana a wannan gwamnati. Muke ta kiran al'umma da su zo su zaɓi jam'iyyar PDP a matakin jiha, kuma a zaɓe ni a matsayin ɗan majalisar jiha a ƙaramar hukumar Gwale.
To Adamu, yayin da Honorable Abdulhadi Awilo, ɗan takarar majalisar dokoki ta jihar Kano a ƙaramar hukumar Gwale cikin jam'iyyar PDP, ke wannan batu, shi ko Shehu Isa Direba na mamakin ma da ake ganin jam'iyyar APC ta jefa mutane cikin kangi a wani lokaci da ake ta tururuwar kai kuɗaɗe banki. Ya ce idan har da talaucin,
ya za a samu wancan kuɗi da ake zuwa ake tura su zuwa banki?
Yau talakan da aka ce baya iya cin abinci sau uku a rana, har ya yi ƙoshin da ya zo isa mu kuɗaɗen har ikwana a layin banki yana da kuɗi niki-niki. Shin anya waɗannan talakawan ne kuwa suke da waɗannan kuɗaɗen? A kalmar Hausa in an ce talaka, shine wanda yake neman abincin yau, in ya samu kuma gobe sai ya sake fita zai samu. To me ya haɗa talaka da maganar canjin kuɗi? Kamar abin da shugaban ƙasa yake faɗa, duk mai kuɗi na halak, anya a baka wata 3 kwana 90 baka canja kuɗaɗenka ba. To amma duk da haka, tunda mai girma gwamna mai adalci mai tausayin talaka ya koka, ya roƙi mai girma shugaban ƙasa da a ƙara lokacin nan, malamanmu na addini sun roƙa. To muna kira ga gwamnatin tarayya ta yi duba na tsanaki, saboda waɗanda suke da kuɗaɗen nan a hannu su samu su ƙara samun lokacin da za su shigar da kuɗaɗen nan.
Yayin da shi Shehu Isa Direba yake wannan kalami, jikon dan majalisar jiha mai wakiltar karamar hukumar Gwale, Honorable Yusuf Suleiman Babangida Dawo Dawo,
tsohon dan jam'iyyar NNPP, a yanzu kuma dan jam'iyyar APC ba,
ya ce dole ne su yaba gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje haɗi da malaman jihar Kano
domin ganin cewa an ƙara wancan wa'adi ba daga ranar 31 domin ci gaba da karɓar tsofin takardun naira.
Bisa yadda suka nuna damuwarsu da wannan hali da talakawanmu na jihar Kano suke ciki da ma talakawa na ƙasa baki ɗaya bisa ga wannan al'amari na canjin kuɗi. Duk wanda yake tare da talaka zai tabbatar da cewa talaka yana cikin wahala. Ya kira da babban murya zuwa ga gwamnatin tarayya, al'umma suna cikin wani yanayi na matsi, da ta duba koken al'umma na ƙasa baki ɗaya da a janye maganar canjin kuɗin nan a 31 ga wannan wata. In aka janye, talaka zai samu sauƙi. Kuma ina kira ga 'yan majalisunmu na dattawa da 'yan majalisar tarayya su haɗa kansu su yi ƙuri'an nuna rashin amincewa da gwamnan babban bankin Najeriya, domin in suka yi wannan ƙuri'a dole a tsige shi.
Daga cikin gidan jam'iyyar APC ta su Honorable Yusuf Babangida Dawo Dawo, za mu leƙa jam'iyyar NNPP mai kayan marmari domin ɗaukan jawabin ɗan takarar kujerar sanatan Kano ta Kudu A cikin gidan jam'iyyar, wato Honorable Abdulrahman Suleiman Kawu Sumaila.
Yakin neman zaɓe je yankin ƙaramar hukumar Bunkure, a lokacin ne ma yake cewa ai tuni mutane sun dawo daga rakiyar jam'iyya mai mulki.
Wayannan mutane labari ya kare musu, alamu duk sun tabbata mu ne za mu ci zaɓe in Allah ya yarda. Allah, muna cikin jarrabawa ta waɗannan mutane, sun zo da canjin kuɗi. Allah, talaka yana cikin masifa, sun hana talaka taki ya yi noma, layi a gidan mai, muna gida ake zuwa a sace mu, a yi cinikin mu kaman jakuna. Allah, ka yi mana maganin su. Waɗannan mutane mun san yadda aka yi suka shiga zaɓen nan, mun san yadda suka zama daga shugaban ƙasa har ƙasa, suna kuka, talaka yana sayan kati yana aika musu da kuɗi, suna kuka suna roƙo a zaɓe su. An zaɓe su, yau suna cika baki suna cewa suna da kuɗi, suna cewa za su sai ƙuri'a. Allah, ka fitar da talaka daga cikin halin da yake ciki yau.
Yayin da Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila yake ganin gazawar jam'iyyar APC mai mulki, su kuwa 'ya'yan jam'iyyar irin su Usama Ahalan Tsamiya ya ce tun bayan da aka bayyana sunan Lawan Jafar Isa a matsayin coordinator na yaƙin neman zaɓen Tinubu, to wannan haske ne zuwa samun nasarar jam'iyyar ta APC.
Al'ummar Kano sun ɗau saiti ƙarƙashin jagorancin coordinator na ICC Lawan Jafar Isa da sakatarensa Ambassador Mukutar Gashash. Waɗannan bayan Allah haziƙai yanda suke tsara structure yanda Malam Ahmadu Bola Ahmadu Tinubu da Kashin Shatima za su ci zaɓe. Fatanmu Allah ba da nasara akan wannan structure.
Me yasa kake ganin al'umma talakawan gari za su zo su dangwala wa jam'iyyar ƙuri'a bayan jama'ar suna kuka da halin da jam'iyyar ta sa su a ciki?
Saboda nagartattun 'yan takara aka tsayar, mutanen kirki ne waɗanda suka riƙe al'ummar su kafin su zo su tsaya takarar shugaban ƙasa. Dole in yaba wa daraktocin gidan Jafari Isa, kowanne daga cikinsu ya karɓi takardar shaidar kama aiki.
To yayin da Usama Ahlan Tsamiya ke wannan batu, sai ga 'ya'yan jam'iyya mai kwandon kayan marmari irin su Nura Gambari Mungata ke mamakin ya za a ma a ce 'yan ƙasa na da nagartaccen mutum irin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, amma a ce za su ɗauko wani ɗan takara a wata jam'iyya.
Mutanen da suke da Rabi'u Musa Kwankwaso, mutane da suke da Abdullahi Baffa Bichi, mutanen da Allah ya ba su Balaraban Gwamna Abba Gida Gida, yau a wayi gari ana tallan mutumin da ba zai iya mu'amalar nan ba.
Kuma shikenan kowa ba zai yi tallar ra'ayinsa ba sai dole an yi irin naku, in bai zama naku ba sai ya zama kuma kure.
Yanzu abin da aka yi wa mutanenmu na arewa an musu daidai akan canjin kuɗin nan, an tada hankalin mutane. Saboda haka mutane masu hangen nesa irin ɗan takararmu na shugaban ƙasa da Rabi'u Musa Kwankwaso ya ƙirƙiri Microfinance Bank Local Government 44, saboda yana da zargi cewa akwai waɗansu mutane marasa kishin mutane za su samu dama. Yau da Microfinance Bank ɗin yana aiki, wannan halin da mutanen ƙauyuka suka shiga za su shiga cikin wannan hali. An yi cinikin yau ya za a yi da shi, in an yi na gobe ya za a yi da shi, in an yi na jibi ya za a yi da shi.
Nura Gambo Rimin Gata daga jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, sarkin yaƙin Dr. Baffa Bichi.
To Adamu, na gano Abubakar Jaja.
Wanda ya shigo yana cike da mamakin kan yadda gwamnoni ke sanyawa ana kalubalantar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari duk da irin taimakon da shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake wa 'yan ƙasa.
Suna barranta kansu da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Duk abin da za su faɗa, al'umma kar ku yarda da su. Ba dan komai ba, Buharin nan ba abin da bai musu ba, ya ba su kuɗin local government sun cinye, ya ba su Paris Club sun cinye, an jefa mutane a cikin kangin talauci, ba su taɓa maganar wannan abun ba. Shi ɗan takarar nan nasu da suka ɗauko suka sa shi, kar su manta yau shine jagoran APC a ƙasa baki ɗaya. Yau sanda man fetur suka hau nawa yake, yanzu nawa yake? Shinkafa lokacin da suka hau nawa take, yanzu nawa take? Dala ita ma lokacin da suka hau yanzu nawa take? An toshe mana bodojin mu, an mai da mu talakawa mu yan arewacin Najeriya. Atiku Abubakar shine amsa, shine wanda zaka zaɓe shi buɗe boda, shine wanda zaka zaɓe shi ya saki haƙƙin ƙananan hukumomi domin mu samu sauƙin rayuwa. Mu ƙungiyar yan dangwale mun tsaya cak, sai abin da Naja'atu ta gaya mana za mu bi.
To amma Adamu, tunanin na Abubakar Jaja ya sha bamban da na dattijo Alhaji Ali Damuna Gwarzo da ke bayyana jin daɗin yadda ake ci gaba da tururuwa zuwa jam'iyyar APC domin tallafa mata a wannan zaɓe da ya rage 'yan kwanaki kaɗan.
Harkokin zaɓen nan gashi ya gabato, kuma mutane mun gode wa Allah suna ta shiga APC suna barin sauran jam'iyyu, kuma a sauran jam'iyyun inda muka gode wa Allah da yawanci ma za su narke nan gaba kaɗan su zama APC.
Amma daga abin da ke faruwa a gari ana ganin kamar ma mutane na dawo daga rakiyar APC, ballantana a ce wasu sun bar wata jam'iyya sun dawo APC.
Yau abin da ke faruwa a cikin APC aikin alheri ne. Ka san duk wata ɓanna da ta faru Allah yana fito da ita fili. Saboda haka kuma wannan ɓanna da yadda Allah a shugabancin Najeriya Tinubu Zai share ta a shugabancin Kano da in Allah ya da Gawuna da Murtala Sule Garo za su kawo da duk wannan matsalolin.
To ai ana ganin barnar kamar APC ce silanta.
Ai APC ba kamfanin wani bace. Abin da aka haɗa aka yi ta, ka kawo gishirinka na kawo mandata, ai su musu tsakani da Allah suka yi.
To yayin da shi dattijo Damuna Alugwarzo yake wannan kalami, ita kwan Hajiya Ayin Jafaru Fage, wato jagabar Jafa Jan Mayafin Amana, ta shigo tana bayyana nagartar jagoranta Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso bisa yadda yake da masoya a loko da saƙo, wanda take ganin cewar babu mafita face jam'iyyar NNPP Kwankwasiya.
Ka san sunan mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, mai dubin dubata talakawa, mai dubin dubata yan dangwale. Nake wa al'umman Madobi ban gajiya, amma duk da haka a Madobin nan sai da aka yi wakaci waƙa tashi haka kawai mun fita hanyar daburo da yan agwagin nan namu, babu gaira babu dalili muka juye a dozin ɗaya saura uku. Wannan ai ba zai ba, don haka ma in muka ci gwamnati, mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf gwamnan gobe da izinin Allah, wanda za su yi handin oba da Abdullahi Umar Ganduje, mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso su yi handin oba da shi da Malam Muhammadu Buhari da izinin Allah, Rufa'i Sani Hanga su yi handin oba da Sardaunan Mundibawa. Saboda haka zan roƙi mai girma Abba Kabir Yusuf, ana cin gwamnati dole ne a yi mana hedikwata ta batan agwagi a wannan hanya. Duk inda muka sai sun jefa kafa na Madobi, ka fita daga ido na in rufe.
To fa Hajiya A'in Jafar Fage kenan, 'yar jam'iyyar PDP, amma mai ra'ayin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ko?
To shi kuwa matashi Garzali S Muhammad Dala ya shigo ne kan mata da matasa na tabbatar sun zaɓi shugaban da zai haifar musu da ci gaba ta kowace fuska a rayuwarsu irin Sheikh Malam Ibrahim Khalil.
Matasa da mata su hankalta a zaɓi shugaban da zai kawo mana ci gaba da nutsuwa da kwanciyar hankali a wannan jiha tamu. Gyara dai dama ba zai yiwu a ce shugaba ne kaɗai zai gyara ba, sai mun ba da haɗin kai a matsayin mu na 'yan jiha da muke son ya kasance jihar mu ta koma yadda take kamar yadda take a baya. Kullum ana kallon Kano ita ce cibiyar siyasa, amma yanzu muna so mu koma baya. To don haka ba zai yiwu ba sai mun nemo shugaba jajirtacce tsayayye mun tura shi ya zama shine gwamnan wannan jiha tamu mai albarka.
Shi kaman gwanin naku, me ma'aunin da za ku haska al'umma su zaɓe shi?
To ai mu ma'aunin mu a bayyane yake, domin babu wanda bai san Sheikh Malam Ibrahim Khalil ba, wanda tuntuni shekara kusan 30 baya ko 35 mutane suka san wane ne shi. Ba ma ya buƙatar a zo ana tallata manufofinsa, domin kullum wannan abu da yake mutane ba ma sai an ce musu ga tsayayye ko jajirtacce ba.
A lokacin da Gazali S. Muhammad Dala ke ganin cancantar Sheikh Malam Ibrahim Khalil, shi kwaɗan takarar gwamnan jihar Kano a jam'iyya mai kunnen kayan marmari NNPP, godiyarsa yake mika ga mutanen da suke ba su gudunmawa wajen ci gaba da yaƙin neman zaɓe. Kwatankwacin abin da suka gani daga Alhaji Jamilu Sabon Shafi Bichi.
Kadeji yadda mutane suke ta ba da wato bayanai masu daɗi kanka, wannan ya nuna cewa ka fito daga gidan daraja, ka fito daga mutane masu mutunci, kuma kai ma kana girman mutane kamar yadda ya kamata. Muna fata za a ci gaba da wannan abubuwa da ake yi na alheri, kuma mun tabbatar cewa in Allah ya da abubuwa na alheri za su fito maka yayin da ka gama daga Abuja ka dawo. Muna gode muku ƙwarai da gaske, kuma muna godiya honorable saboda ziyara da mai girma sanata ya yi na buɗe kickstarting na campaign da kuma irin tarba da aka nuna mana. Wannan abu ya mana daɗi ƙwarai, ya mishi daɗi. Dama Bichi gida ce, kuma kowa ya san irin goyon baya da ake nuna masa.
To yayin da ɗan takarar gwamna a cikin gidan jam'iyyar NNPP mai kayan marmari Injiniya Abba Kabir Yusuf ke bayyana godiyarsa bisa irin tagomashin da suke samu, za mu ɗauki kalaman Ibrahim Muhammad
ɗan jam'iyyar ADP kenan
a ƙaramar hukumar Birni, wanda ya shigo yana miƙa godiyarsa ga ɗan takararsu na gwamna a jam'iyyar, wato Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, bisa irin ayyukan raya ƙasa da ya aiwatar a yankin ƙaramar hukumar su ta Birni.
Kamar titin Hauren Wanki zuwa abin da ya kawo kwanan kasuwa, abin da ya kawo Rano, ya huce ya bi UBA ita fi gidan Tukunta. To muna godiya da Sha'aban Ibrahim Sharaɗa da kuma abubuwan da yi na baiwa 'yan sanda tallafi su 500 akan 20,000 20 'yan asalin jihar Kano, da manyan su aka ba su babura, wasu aka ba su 50,000 50,000. To balle a ce mutum irin wannan ya samu gwamna, to mu san tallafin abubuwa ci gaba zai kawo mana ba insha Allah a jihar Kano. Muna jan mata da maza da samari, ba wanda ya kamata a zaɓa da ya huce Honorable Ibrahim Sha'aban Sharaɗa, jam'iyyar mu mai hoton littafi a hannun dawon mu. Da muke APC, yanzu muna ADP.
Yanzu ba yaba kake da irin ayyukan da aka yi ba?
Eh, to muna yaba akan jam'iyyar muke so ADP, ba wai APC ba.
To Shaban Ibrahim Sharaɗa ɗan takarar gwamna a jam'iyyar ADP na shan yabo ta bakin Ibrahim Muhammad, sai ga ɗan jam'iyyar PRP Muhammad A. Bashir da ke ganin cewa kaf cikin 'yan takarar nan babu wanda ya kai Salihu Tanko ya kasai cancanta.
Kira ga al'ummar jihar Kano da su gwada ɗan takara ta su gani, su ga sahihancinsa da ingancinsa. Duba da jam'iyyar ainihin ta iyaye ce da kakanni, kuma abin da ta gadon mana shine tarbiyya da kuma amana da gaskiya da kuma shugabanci na adalci. Ina kuma tabbatarwa da al'ummar jihar Kano Salihu Tanko Yakasai mutum ne mai amana, mai gaskiya, kuma mai riko da addini. Kuma ina ba da garanti zaɓen Salihu Tanko Yakasai a matsayin gwamnan jihar Kano a kakar zaɓen wannan ba za a yi da na sani ba. Jama'ar Kano ina kira gare su su gwada, sai an gwada akan san na ƙwarai. Ban ga wani ɗan takara da yake da jadawali mai kyau irin na Salihu Tanko Yakasai ba. Wani abu da ake cewa blueprint, ku duba a dawis.com ɗinsa, za ku tabbatar kafin ya zama gwamnan ya shirya da in ya shiga ofis mai zai duba da ainihin waɗanda muke zaɓa yanzu, sai ma sun shiga ofis ɗin ake tunanin wane zo ba mu shawara, wane ya zami.
To da kalaman na Muhammad A. Bashir a cikin gidan jam'iyyar PRP mai ɗan mukulli, za mu dawo cikin gidan jam'iyyar APC inda za mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Tarauni a mu ɗauki kalaman M. Nasir Ja'oji wanda yake zaman mai baiwa gwamna shawara akan harkokin yaɗa an gizo. Jawabi muka jiyo shi yana yi yayin da yake ganawa da magoya bayansa, musamman mata da suka fito daga kowace mazaɓa har su 30-30.
Ja'oji da ɗan gyaɗi-gyaɗi arewa da ɗan gyaɗi-gyaɗi kudu da unguwar Gano, kowa nashi ne. In dai kai ɗan Tarauni ne, har ɗan babban giji ma ga indo ga woman leader, to kowa na Ja'oji kuma a nan kaso 70 za ku zaɓi Bola Ahmed Tinubu. Kuma ya tanadi roman demokaradiyya wa mata. Muna so kafin ƙarfe 12 na rana Bola Ahmed Tinubu ya ci Tarauni. Sannan kuma idan muka dawo magana ta Kano, kowa ya san Gawuna damuna ne baki mugunta. Tab 'yan takarkarin nan da suke da 'yan gangan da 'yan coge da 'yan menene menene ma za mu kira su. Tunda ake a jihar Kano, banda babanmu da Abdullahi Umar Ganduje, ba a taɓa combination irin Gawuna da Murtala Sule Garo ba. Da haka muna so mata ku fito ranar zaɓe, zaɓi Gawuna Garo kafin ƙarfe 12 in riga Gawuna zuwa Government House.
To Adamu, a lokacin da magoya bayan jam'iyyar APC a nan Kano irin su Malam Nasir Ja'oji ke ci gaba da ƙarfafa wa magoya baya gwiwa, sai ga Honorable Isa Ma'azu wanda kansila ne a wata mazaɓa da ke ƙaramar hukumar Rano ya sanya kafa ya fice daga jam'iyyar APC.
Na fita daga tafiyar jam'iyyar APC tsintsiya, na koma jam'iyya mai adalci, jam'iyya mai karamci, jam'iyya mai matuƙar jama'a wacce ake yayinta, jam'iyyar NNPP mai kayan marmari. Saboda Allah ya bamu nasara, Allah ya bamu sa'a tun daga sama har ƙasa.
To kaji Honorable Isa Ma'azu, kansila a mazaɓar Maɗaci da ke yankin ƙaramar hukumar Rano.
To daga yankin Kano ta Kudu mu koma yankin Kano ta Arewa, mu leƙa ƙaramar hukumar Makoɗa inda za mu ɗauki jawaban da shugaban ƙaramar hukumar ta Makoɗan yake yi, Honorable Mamuda Abdullahi Makoɗa, yayin da yake ganawa da shugaban kwamitin matasa na yaƙin neman zaɓen Gawuna Garo a shekara ta 2023, wato Honorable Lamin Sani.
Ita ƙaramar hukumar Makoɗa ƙaramar hukuma ce wadda Allah ya mata albarka. In Allah ya yarda, jam'iyyar APC za ta ci zaɓe tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa kan mai girma dubu gwamnan mu, har zuwa sanatan mu da ɗan majalisar mu na tarayya da ɗan majalisar mu na jiha da duk sauran zaɓuka da za a yi nan gaba. Domin an yi abubuwa na alkhairi a ƙaramar hukumar Makoɗa, wannan ita ce ta sa duk inda muka zo in muka ce za mu taro ko za mu yi baƙi ba za mu ji kunya ba. Sai da haka ne kwamishina, babu abin da za mu ce muku sai gobe tun da kan mai girma gwamna da mai girma ɗan takarar dubuti gwamna da dubuti gwamnan mu na yanzu, ɗan takarar gwamna da kai da kake a wannan ma'aikata, ba mu da za mu sai godiya.
Honorable Mamuda Abdullahi kenan, shugaban ƙaramar hukumar Makoda a jam'iyyar APC.
To ka san har yanzu muna yankin Kano ta Arewa inda za mu ɗauki kalaman Honorable Kabiru Bagudu wanda yake zaman shugaban ƙungiyar An ƙi a gida.
Wato ba za a gida gida ba. Kalubale ya shigo da shi ga ɗan takarar sanatan yankin a jam'iyyar NNPP da yake ganin babu abin da ya taɓa kawo wannan yanki tsawon lokaci da ya amfana da wacce madafa ta iko a tarayya.
Wanda ya samu dama bai taimaki kowa ba, bai ɗauki kowa aiki ba, bai ba wa kowa scholarship ba. Ba za ka nuna masallaci ko makarantar Islamiyya a ƙaramar hukumar Bichi ko a unguwarsa ko a yankinsa ta Kano ta Arewa wanda ya gina domin amfanin al'umma ko al'ummar Kano ta Arewa ko al'ummar ƙaramar hukumar Bichi ko al'ummar Hagagawa bai ba. Yanzu na ji ya zo alamomin faɗuwa zaɓe kaso 99 sun tabbata lahu a gare shi. Ya zo yana cewa ya ɗauki matasa aƙalla 3,000 aiki. A ina ka ɗauki matasa Aiki a wani garin, a wata ƙaramar hukuma, a wata unguwar? Ya ce ya ba wa matasa aƙalla mutum 6,000 scholarship. Ba a ƙaramar hukumar Bichi ka ba da wannan scholarship ɗin ba, ba a Kano ta Arewa ka ba da wannan scholarship ɗin ba, ba a jihar Kano ka ba da wannan scholarship ɗin ba, ba a arewacin Najeriya ka ba da wannan scholarship ɗin ba. Idan ka ce ka ɗauka ko ka bayar, zo ka gaya mana sunan mutum ɗaya da kuma wanda ka ce ka ɗauka aiki.
To daga kalaman na Honorable Kabiru Bagudu, shugaban ƙungiyar an kiyaye gida, za mu dawo cikin ƙwaryar birnin Kano kuma mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Fagge, inda za mu ɗauki kalaman Hassan Nefa, wanda yake zaman sakataren tsare-tsare na jam'iyyar APC a yankin ƙaramar hukumar Fagge.
Sako ya zo da shi na dakatar da shugaban jam'iyyar APC a wannan yanki, biyo bayan waɗansu laifuka da suke zarginsa har zuwa lokacin da za a kammala gudanar da bincike.
Kasancewar an samu matsala ga shugaban jam'iyya na karamar hukumar Fagge na Fati akan batan mota wadda ya zaura ya ba da da kuɗin welfare na mota, ba a zama mitin, ga batan mota, ga raba kan 'yan jam'iyya, shine aka zauna aka sa hannu akan dakatar da shugabancin shi.
Dakatarwa zuwa wani tsawon wani lokaci kenan?
Har illa masha Allah, tun an kafa kwamiti ne wanda za su yi ci gaba da bincike akan lamarin. Gabatar da wannan kwamitin ya sahale ne ga ainihin shugabancin karamar hukumar Fagge na local government party ga baki ɗaya, wanda suka saka hannu a cikin wannan list da kake gani, wanda kana ganin jama'a duk gasu a gaban ka akai. A wannan ai shine zai sa jam'iyyar ta ci gaba, saboda mai ana son a sami mai amana, amintacce, wanda ba za ka bashi abin ya salwanta ba.
To yanda Honorable Hassan Nefa suke ɗaukan matakin dakatar da shugaban jam'iyyar ƙaramar hukumar Fagge, shi kuwa Ibrahim Falke, shugaban kamfanin Cikaɗan, shigowa ya ɗauke da wani saƙo a madadin Dr. Nura Idris Bebeji.
Executive Secretary na hukumar KEDFOR ya ce mu zo mu gaya wa al'umma jihar Kano, musamman mutanen Kano ta Arewa, da ku fito ku zaɓi Gawuna Garo, ku tabbatar da cewa kun zaɓi jam'iyyar APC sama da ƙasa, domin ya ce ya san nagartar Gawuna. Ta Nura Idris Bebeji, tsohon shugaban asibitin Murtala, ya ce mu gaya wa al'umma Gawuna ɗinnan idan ya zama gwamnan jihar Kano za a saki hakukuwan ƙananan hukumomi su dawo ƙasa, talaka zai san ana gwamnati, za a yi gwamnatin Malam Shekarau, za a yi gwamnatin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma za a yi uwa uba gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Da wannan Tanura Idris Bebeji ya ce a gaya wa al'ummar jihar Kano da ma na Najeriya gaba ɗaya su fito su zaɓi APC sama da ƙasa.
To ba wai ga Ibrahim Falki na jam'iyyar APC kaɗai ba, shi ma Musa Ɗan Zaria, hadimi a gidan Honorable tsohon kwamishina Musa Ilyas Kwankwaso.
Kuma ɗan takarar kujerar majalisa ƙananan hukumomin Madobi, Kura da Garin Malam.
Cikin jam'iyyar APC ya shigo ne yana yabawa wakilin yankin ƙaramar hukumar Kumbotso a tarayya kenan, wato Honorable Manir Babba Ɗan Agundi, bisa waɗansu aikace-aikace da ya ce ya gabatar a wannan yanki.
Ayyukan alheri na mazaɓu 11 ke ƙaramar hukumar Kumbotso, ya yi ƙoƙarin ganin cewa ya samar abubuwan more rayuwa, tun daga kan abin da ya shafi gina asibiti, ɗaukan ɗawainiyan matasa, koya masu sana'a, samar da hanyoyi, rijiyar burtsatse, gine-ginen block na makarantu sakandare da firamare, duba da empowerment, rabawa 'yan jam'iyya babura, motoci. Wai wani ruwan roba da Agundi bai tsaya nan ba, sai da ya shiga ya fita don ganin cewa mamaci wanda yake kwance a kabarin sa ma Allah cikin ƙudurarsa an sama masa sassauci, wanda aka mallakawa ainihin wasu mazaɓu, aka saya musu makabartu irin mazaɓar Kureken Sani, irin su Gurgawa, kai da ɗimbin al'umma da suke amfana tun daga samar da ayyukan yi, abubuwan more rayuwa. Ke kira ga 'ya'yan ƙaramar hukumar Kumbotso da mu haɗa kan wannan ayyuka da Honorable Maniru Baɗan Agundi yake sama al'umma domin mu ci gaba da cin tagomashi da gajiyar wannan bawan Allah.
Sarkin yaƙin Musa Ilyasu Kwankwaso, Honorable Musa Sale Ɗanzariya daga yankin ƙaramar hukumar Kumbotso.
To kafin mu salama Adamu, akwai wata sanarwa daga ƙungiyar matasan cikin garin ƙaramar hukumar Gaya da ke farin cikin gayyatar ɗaukakin 'ya'yan jam'iyyar NNPP na wannan yanki
zuwa babban taron matasa tare da tattaki a cikin garin Gaya, wanda za a yi a ranar Asabar 28 ga wannan watan da muke ciki.
Da misalin ƙarfe 10 na safe, kuma sun ce za a haɗu ne a babbar hedkwatar jam'iyyar NNPP ta wannan yanki na ƙaramar hukumar Gaya.
Taron da ake sa ran za a samu halartar manyan baƙi da suka haɗar da Honorable Abdulrahman Suleiman Kawu Sumaila, wanda suka kira shi da limamin tattaki, da Dr. Gali Mustapha Tijjani, wanda yake zaman na'ibinsa.
Akwai na'ibi na biyu Honorable Muhammad Tajo Gaya, sai ladanin tattakin da ya kasance dan masanin Gayan, Lawan Sofi.
Yayin da Honorable Wada Ibrahim Ɗau babban bako, kana Kwamarat Baffa Gaya yana zaman uban taro, yayin da Alhaji Aminu Suleiman zai zama mai masaukin baƙi.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
To masu sauraro, a madadin Adam Suleiman da muka kasance tare cikin shirin, sai ragowar abokan aiki Ibrahim Isaac dan uwa Rano, Abdullahi Lawan Alhatu da Ummu Suleiman. Nasir Salisu Zango ne jagoran shirin. Ni Salisu Baffayo nake fatan mu sha hutun ƙarshen mako lafiya.